Da Allah da annabin, wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai suna Kanawa Hausa TV, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, domin shi zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wannan tashar al'umma ta ku ce, domin ku muke zuwa muna nemo labarai masu daɗi gami da faɗakarwa da nishaɗantarwa domin ku al'umma, da labarai masu ɗumi-ɗumi. Mun gode. Da Allah kar ka manta, bayan kai mana subscribing, ka danna mana, ka kai mana sharing, ka danna mana like, domin shine zai ba mu damar mu ci gaba da nemo bidiyo daɗaɗa mana saka maka, domin wannan shine jin daɗin al'umma. Mun gode da zuwa wannan channel namu mai suna Kanawa Hausa, tashar al'umma taku ce. Mun gode, sai an jima.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Kanawa Hausa TV. Jama'a, in ba ku manta ba, a baya mun kawo muku labarin cewar an kama Rahama Sadau dalilin wannan bidiyo na batsa da ta yi, aka kama ta domin wannan bidiyo da dalilin wannan hotuna da ta yi ta posting a Instagram. Wani wanda bai san mutuncin addinin Musulunci ba, shi kuma ya rasa me zai yi, ya duba ya gani, shine dalilin da yasa ya yi ɓatanci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da ya dawo cece ya janyo wa Rahama Sadau cece kuce kan cewar bai dace ta dinga irin wannan hotuna tana wallafawa ba. Idan ba ku manta ba, wannan ba shine karo farko da Rahama Sadau ta fara wannan irin hotuna a wannan tana wallafawa a ƙasar wajen a shafinta na Instagram ba, wanda in ba ku manta ba, a baya Rahama Sadau ɗin nan ta taɓa yin wani abu wanda har bayan an mata magana, malamai suka yi ta mata, aka mata magana kan cewar wannan abubuwa da ta yi bata dace ba, shine wanda ya dugunzuma Rahama Sadau ɗin har wai take tafiya wani Nollywood, ta koma can tana fim, tana nan tana Nollywood tana wannan. To, in ba ku manta ba, ita wannan Rahama Sadau ɗin, hatta ga shugabannin wanda ake ji da su a Kannywood ɗin ma, wanda suka tsatsaya mata, sun gaya mana matsalar, sun faɗa wa al'umma matsalar Rahama Sadau kan cewar ita wannan yarinya girman kai ne ke damunta, shine yake ja mata duk irin wannan abubuwa da take yi, take jawo kanta zagi, da kuma har ta kai da ta kawo bayan ma zagi da take jawo kanta, har ta kai ga ta kawo, ta kai ga ta yi abin da zai iya sawa a taɓa addininmu na Musulunci, kuma alhalin a sunanta na musulma. Tir da wannan lamari naki, Rahama Sadau. Jama'a suna taimata Allah wa dare. To, dalilin da ya sa, dalilin in ba ku manta ba, shekaran jiya kun ji labarin tafke ta da aka yi a garin Abuja, filin jirgin sama na Abuja, tana ƙoƙarin guduwa zuwa ƙasar Dubai. In ba wannan dalilin da yasa za aka tafke ta, wani mazaunin Abuja mai suna Lawan Gusau shine wanda ya sanadiyar cafke Rahama Sadau ɗin, domin wannan abu da ta sa aka yi wa addinin Musulunci ɓatanci, domin dalilin ta ne yasa aka yi wa wannan. In ba ku manta ba, a baya ma Rahama Sadau ɗin sun taɓa faɗa da ɗaya daga cikin ɗan masana'antar Kannywood ɗin mai suna Adam A. Zango, wanda jigo ne shi ma a wannan Kannywood. Jigo ne a wannan Kannywood, amma duk da haka wannan saboda tsabar girman kai na wannan yarinyar, tana ganin cewar ta isa, wuyanta ya isa yanka, tana ganin cewar ita ta waye, ta zo ta janyo suka dinga cece kuce tsakanin shi da ita, yana aika mata ya dai banza ya buris da ita, ya banza da ita. Daga baya kuma ta zo ta nemi afuwa, aka ci gaba da wannan harka da ita. Kuma daga yanzu, daga bayan wannan kuma ta zo ta ci gaba da abubuwan da take, bata daina ba. To, shi wannan bawan Allah mai suna Lawan Gusau ya kai ta kara ne kotun shari'ar Musulunci, domin shine dalilin da yasa 'yan sanda suka je suka tafke ta. Yana buƙatar a yanke mata hukunci akan abin da ta aikata, daidai da abin da ta aikata a yanke mata hukunci haka, domin dalili ta sa an yi ɓatanci ga addininmu na mai daraja. To, wannan shine dai dalilin da ya sa aka yi wannan. To, bayan an tafke Rahama Sadau ɗin, sharaɗin da aka bayar na belinta wanda masu tsauri, in dai ba ku wannan ba, ko Rahama Sadau ɗin za ta iya nemo wanda za su yi mata, za su yi belin nata na wannan.
Dokoki da aka sharuɗa da aka bayar su cika duk su mata su belinta. To dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu. In Allah da za mu ci gaba da nemo muku labarin. Sharuɗan da aka gindaya wa Rahama Sadau ɗin ya haɗa ga wannan malaman addinin Musulunci guda huɗu da kuma wani wanda musulmi ne da kuma lauya wanda yake musulmi ne, domin su tsaya mata domin a ba da belinta. To ko Rahama Sadau ɗin za ta iya nemo wanda za su tsaya mata su a ba da belin nata? Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel namu mai suna Kanawa Hausa TV. In Allah ya yarda, mu kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin, muna ɗauko muku shi, muna kawo muku domin wayar da kanku, muna ƙara wannan ɗanku. Da Allah da Annabi, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai suna Kanawa Hausa TV, ka daure ka danna mana subscribing, domin shi zai ba mu damar ci gaba da nemo labarai muna saka muku, domin muna wayar da ku duk wani abu da ya faru ku ji shi cikin sauƙi nan da nan. Kuma mun gode da wannan sauraron.